Ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muna ɗauke da bidiyon jaruman masana'antar Kannywood, wanda a wato daren jiya ne wajen ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2 dare, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood aka saki wani bidiyon tonon asirinta, wanda hakan ta faru ne tsakaninta da wani shahararren wato ɗan kasuwa wanda ake kira da Salim Goje, wanda ɗan ainihin jihar Taraba ne. Matarsa ce mai suna Hafsa Kamal ta fusata a daidai lokacin da suka yi rigima tsakaninsu, ta ɗauko wayarsa ta shiga chatin na Instagram da kuma Facebook da WhatsApp. A daidai lokacin da ta lalubo chatin ɗinsa da ɗaya da jarumar masana'antar Kano, wato jarumar Hadiza Gabon. Ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kano, jarumar Hadiza Gabon, wanda ake wa kallon cewa tana daga cikin matan da suke riƙe kansu tare da sanin darajar kansu. A ce dai abin ba haka yake ba, domin ko a daren jiya ne wajen ƙarfe 1 dare, wato matar wato Salim Goje, Hafsat Kamal, ta saki wannan bidiyo, wanda hakan ya faru ne biyo bayan ɓacin ran da ya faru tsakaninta da mijin nata. Rikici ne barke a tsakanin su inda suke wato a zaune a babban birnin tarayya na garin Abuja, inda daga bisani wannan mata wato Hafsat Kamal ta ci alwashin sai ta tona asiri, wanda ita ce matar tasa ta biyu, wanda yake kiranta da amarya, wanda kowa ya ga lokacin da Hadiza Gabon ɗin ta tattauna da su a gaban show tare da uwar gidansa da kuma amaryarsa. Bayan faruwar wani al'amari ne suka jone da jaruma Hadiza Gabon ɗin, wanda wannan al'amari ya faru ne cikin azumin watan Ramadana. Kun da yanda a yanzu za mu sako muku wasu daga cikin wato bidiyoyi na wannan mummunan al'amari da yake faruwa a kafafen sada zumunta, wanda kawo yanzu jaruma Hadiza Gabon bata fito ta ce komai ba. Haka zalika shi ma Salim Goje ɗin bai fito ya ce komai ba, sai dai fa daga bisani mummunan hukuncin da wato shahararren wato ɗan kasuwa, wato matashi wanda yake zaune a babban birnin tarayya na garin Abuja, dan ainihin wato jihar Taraba, ya saki wato matar tasa saki ɗaya, biyu bayan yadda rikici ya ɓarke a cikin daren jiya, inda daga bisani al'umma suke zargin Salim Goje ɗin tare da tura wasu daga cikin mutane domin su yi attacking ɗinta su ƙwace waya daga hannunta. A daidai wannan lokaci ne ta saki bidiyo ta yaɗa shi a social media, inda mutane suka zo suka cika ƙofar gida. Daga bisani aka yi saving ɗinta daga hannun wato waɗannan mutane, inda a daidai wannan lokaci shi kuma wato ɗan kasuwan ya fusata ya wato sake ta. Shin ko kun san menene dalilin da ya sa wato Salim Goje ɗin ya sa aka yi attacking amaryar tasa? Hakan ya faru ne biyo bayan yadda ta saki bidiyon tsaraicinsa da kuma wasu maganganu tsakaninsa da wato jaruman masana'antar Kano Hadiza Gabon ɗin, ya sa kuma a yi attacking ɗinta ƙwace wayarta ne, biyo bayan yadda ke tunanin cewa bata gama fallasa su tare da tona masa asiri ba a cikin wasu bidiyoyi da muke ɗauke da su, wanda abun babu kyan gani. YouTube ba zai ba mu dama mu sako muku su kai tsaye ba, amma za mu sako muku wasu daga cikin chatin ɗin da aka yi tsakanin wato matashin ɗan kasuwa da kuma jaruman masana'antar Kano ɗin wato Hadiza Gabon. Kafin mu kai ga sako muku cikakken waɗannan bidiyoyi, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku, waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba, ku daure ku dangwala mana subscribing kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shine ke ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon a wannan ta albarka mai suna Fuskar Arewa. Bayan kun kallaci wannan bidiyon, ku daure ku share ɗinsa don 'yan uwa da abokan.